Tambayar farko yana cewa, Assalamu alaikum. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya, amin. Yace shin malam yana halatta abi wanda yake aski gemun shi sallah da kuma wanda yake baya kira akaifa? Ko malam ina son ƙarin bayani game da wannan hadisin da ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Masha Allah, babu shakka wani aiki na fasikanci ko aiki na laifi da mutum ke aikatawa bai haramtar da abishi sallah, domin duka fasikancin da zai aikata da aikin laifin da zai aikata, na tabbata ba zai kai ga Hajjaju ibn Yusuf Saqafi ba. Hajjaju shugaba ne, sarki ne mai yawan zubar da jini ne, ya kashe mutane waɗanda ba su da adadi. Akwai irin su Sa'idu bin Jubair wanda ya tura ma a kamo mishi Sa'idu domin ya yanka shi. Waɗanda ya tura bayi ne, duk wanda ya kamo shi an yanta shi. Suka bi sawun Sa'id, shi kuma ya riga ya bar garin ya gudu, yana can cikin daji yana ta sallah domin bai da aiki face sallah. Suka wuce gun wani malamin Kirista a cikin ainihin ɗan ƙaramin ɗakin shi. Suka tambaye shi, baka ga wani mutum mai sifa kaza ba? Ya ce tabbas na gan shi yana can gaba. Wannan mutumin wanda dare da rana sallah yake yi. Suka samu Sa'id bin Jubair suka kamo shi. Suna isuwa daidai bukkar wannan malamin na Kirista, sai suka tarar da cewa malami yana ƙoƙarin rufe ƙofa. Yake ku shigo, ku shigo, ai wannan dajin ba a dare a cikin shi. Yanzu kowane lokaci namomin dawa suna iya bayyana. Idan kuka ce sai kun fita wannan dajin kun shiga gari, babu shakka dukkaninku sunan ku marigaya. Sai suka ruga, kowa ya cikin ɗaki. Sa'idu ya tsaye bakin bukka, suka ce shigo a rufe mana. Ya ce a'a, zan tsaya na Allah na ya isa mini. Suka rufe. Ya tashi cikin dare yayi ta karatun Qur'ani yana ta sallah. Gari na wayewa, mutanen nan da suka ga haske ya fara shigowa cikin bukkar, alamar gari ya waye, sai suka buɗe ƙofa. Abinda suke jira su ga wani ɓangare na jikin Sa'id bin al-Jubair domin su kai mahajjaj su ce ma an hutashe shi, dabbobin dawa sun kashe shi. To abin mamaki, ko da suka zo sai suka iske sama ga dabba 20 nau'i daban-daban na ainihin dabbobin dawa ga su kwance dukkaninsu matacci. Ga wani zaki guda yana kwance yana hawaye yana kallon Sa'id, shi kuma Sa'id yana tsaye yana sallah. Suka ce ya aka yi haka? Ya ce ai na ce muku Ubangiji na ba zai bari wata dabba ta cuta min ba. Sai suka ce to wallahi mun bi addini irin naka, ko ba za mu kai ka zuwa ga Hajjaju ba. Idan mun je da kai ba mu san abin da Allah zai muna ba. Ya ce wallahi sai kun kai ni. Suka ɗauke suka kai shi wajen Hajjaj. Daga ƙarshe Hajjaj ya sa aka yanka shi. Ya kashe sahabban annabi, ya kashe tabi'ai, ya kashe atba'u tabi'ina, mutane daban-daban waɗanda Hajjaji ya kashe sun fi a lissafa. To amma kuma sahabbai na bin Hajjaji sallah, tabi'ai suna bin Hajjaji sallah, tare da cewa Hajjaju ma yana kashe sallah kamar yadda annabi ke karantarwa. Bayyin sallah a cikin lokacinta. Yana cikin shugabannin nan da annabi ya ce yumituna salata, suna kashe sallah. To annabi ya ce ka yi sallah a cikin gida, idan ka fito waje suka tada sallah sai ka shiga cikin tasu, sai tasu ta kasance maka nafila. Wanda ko duk ake karɓar nafilar ka a bayan shi, babu shakka ana karɓar farillar ka a bayan shi. Don haka aske gemu ko barin akaifa Bai cikin abubuwan da aka ce wanda duk ke yin su ba a bin shi sallah. A'a, ana bin shi sallah, musulmi ne, kana cin yankan shi yana cin yankanka, kana auren mishi yana auren maka. An fahimci wannan? Sai dai shari'a ta so a auren mishi din, kuma shari'a ta so in ga wanda ya fi shi kirki a sanya shi gaba ya ba da sallah. Da fatar an fahimci wannan. Sai kuma hadisi wanda ke magana a cewa duk wanda ya kama da wata al'umma yana cikinsu. To da yawa na ji mutane suna fassara hadisin ba daidai ba, wanda ya yi kama da kafirai to kafiri ne, haka wasu ke faɗi ko? To ba haka ake nufi ba. A yinin kiyama za a tayar da mutane, akwai rijista daban-daban, akwai rijista ta mawaka, za a kira su a gwada ma duniya waɗannan su ne mawaka. Mawaka waƙa ta batsa ko kuma waƙa wadda musulunci ya haramta. Ash-shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Bugu da ƙari, za a kira masallata, za a kira masu azumi, za a kira menene. To idan kana aikata ɗaya daga cikin ayyukan da kafirai ke aikatawa, to a yinin kiyama za ka shiga cikin rijistar su. In an tashi kiran su, za a kira har da kai a gwada ma duniya waɗannan su ne masu aikata kaza. Wanda musamman ma akwai tuta ko waɗanne al'umma masu sallah suna da wanda ya fi kowa sallah zai riƙa tuta. Sai su wuce a ce wannan jeren giya ce ta masallata, wannan jeren giya ce ta masu azumi. Mawaƙa kuma annabi ya ce Imru'ul Qaisi sahibi liwa'i shu'ara'i ila nari yawmal qiyama. Shi Imru'ul Qais wani mawaƙin jahiliya ne, shi ke riƙa tutan mawaƙa a yinin kiyama. Da an riƙa tutan za a bi layi sai wuta. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Don haka ba ana nufin wanda ya yi kama da wata al'umma wai ya kasance daidai da su ba, a'a, a cikin wannan aikin minhum yana cikinsu, a cikin rijista ta masu aikata wannan aikin yana cikinsu. Da fatar an fahimci wannan. Ai kamar a cewa ne yana son wani ɗan ƙwallo kafuri ko wani mai wani ko makamancin wannan. Annabi ya ce mutum yana tare da wanda ya kaso ko? To a yinin kiyama za a tadda a riƙa tutar Real Madrid. Ida babu mamaki sai a samu dattijon Real Madrid wanda suke kira Santiago Bernabeu sai ya riƙa tuta. Idan ya riƙa tuta sai a samu irin su Zinedine Zidane ko irin su Beckham, irin su Owen, irin su Ronaldo, irin su wa, irin su wa, sai su biyo layi. Daga nan sai wane da wane da wane da wane. Ba mamaki ma a lokacin an sanya maka rigar ta Ronaldo, ka tashi da ita. Sai a bi layi. In can da ƙwallo ake bugawa cikin raga, yanzu ku a ƙwallon ku za a buga cikin wuta. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.